Harin 'yan bindiga ya hallaka jami'an tsaron sa kai a jihar Sokoto da ke Najeriya. Shugaban Amurka ya yi barazanar sake komawa faɗa da Iran kan yadda ƙasar take jan kafa na tattaunawa. Harin Isra'ila ta sama ya hallaka mutane 13 a yankin kudancin ƙasar Lebanon. A Najeriya, wasu jami'an tsaron sa kai sun rasa rayukansu tare da wasu mutanen gari yayin da aka yi garkuwa da wasu mutane a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke gabashin jihar Sokoto, kamar yadda wani mazaunin garin Idi ya shaidawa sashen Hausa na DW.
Abin da ya faru nan garin Idi, wallahi 'yan ta'adda sun zo, mashin ya kai 20 wanda sun zo da shi nan cikin gari, har sun zo sun ebi mutane sun shiga da su can jeji, yanzu haka suna hannunsu. Yanzu dai mutum nan dai a hannunsu, mutum shida a hannunsu. Can ainihin local government ɗin akwai mutum 28 wanda a hannunsu can Sabon Birni.
Yankin gabashin Sokoto a Najeriya dai na ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro. A wannan Laraba, harbe-harben 'yan bindiga daɗi sun hallaka mutane 12 cikin unguwar 'yan Rabana ka wadata mu a birnin Johannesburg, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Afirka ta Kudu. Akwai kimanin 'yan bindiga 10 lokacin da aka samu harbe-harben. 'Yan sanda suna ci gaba da binciken dalilin wannan harbe-harbe, inda ƙasar Afirka ta Kudu take ganin matsalolin amfani da makamai wajen tashe-tashen hankula, musamman waɗanda ake dangantawa da haƙar ma'adinai a ƙasar. Afirka ta Kudu ta kasance ƙasa mafi ingancin tattalin arziki na zamani tsakanin ƙasashen Afirka, amma tana fama da matsalolin aikata miyagun laifuka, musamman tsakanin matasa da ke zaman kashe wando. A wannan Laraba, shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa ƙasar Iran tana ci gaba da jan ƙafa wajen tattaunawa kan samun zaman lafiya, kuma ƙasar ta Iran za ta fuskanci sakamakon abin da take aikatawa, inda ya barazanar kaiwa ƙasar hari, ganin cewa har yanzu an gaza cimma wata yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan da faɗa ya ɓarke tsakanin Amurka da kuma Iran bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da farmaki kan ƙasar a ƙarshen watan Fabrairu. Haka ya nuna yadda shugaba Donald Trump ke ci gaba da ƙosawa kan samun yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Wani hari ta sama na Isra'ila ya hallaka mutane 13 a yankin kudancin ƙasar Lebanon a wannan Laraba. Hukumomin tsaron Lebanon sun ce Isra'ila tana ƙara ƙaimin kai hare-hare kan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Zuwa yanzu kimanin mutane 3,700 suka hallaka sakamakon hare-haren dakarun Isra'ila a ƙasar Lebanon tun farkon watan Maris lokacin da faɗa ya goce. Inda ma'aikatar kula da lafiya ta ƙasar da Lebanon take cewa wasu mutanen miliyan 1.2 sun tsere daga gidajensu domin tserewa daga wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula tsakanin ɓangarorin na Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas. Wasu mutane shida sun mutu bayan an yi garkuwa da su a jihar Manipur da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar Indiya. An yi imani 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutanen guda shida kimanin wata guda da ya gabata. Lamarin dai ya ci gaba da janyo zaman tankiya tsakanin al'ummomin yankin. Wannan yanki na Indiya ya daɗe yana fuskantar matsalolin ƙabilanci, inda wasu lokuta ake samun tashe-tashen hankula, musamman bayan shekara ta 2023. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake kuma gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaishe ka Suleiman Babayo da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To yayin da shirye-shiryen bikin buɗe gasar cin kofin duniya a Amurka suka kammala, muna tafa da rahoto kan ƙorafe-ƙorafen da ake gudanarwa, wato kan ƙorafe-ƙorafen da ake gabatarwa dangane da matsayin gwamnatin Amurka na hana wasu izinin shiga ƙasar, wato biza. Muna tafa da shirin addinai da al'adu, wato taɓa kalashe, da kuma mutum da duniyarsa. To amma barin fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Shekaru 3 bayan da Najeriya ta kaddamar da jerin sauye-sauyen manufofinta na tattalin arziki, asusun lamuni na duniya IMF ya ce kashi 63 cikin ɗari na al'ummar ƙasar sun fada cikin ƙangin mummunan talauci, duk da haɓaka da aka samu Sakamakon bunƙasar tattalin arzikinta. Wannan kuma na faruwa sakamakon ninkuwar kuɗaɗen shiga har sau uku da ƙasar ta samu. Kamar yadda wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoto.
Can cikin batu na takarda dai, tarayyar Najeriya tana taɓaka a halin yanzu sakamakon tasiri na matakai na tattalin arziki da gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiro a shekaru 3 baya. To sai dai kuma a zahiri na rayuwa, talauci na ta sama tare da tasiri sakamakon miliyocin ƙasar a halin yanzu. Duk a faɗar wani sabon rahoto na hukumar lamunin ta duniya IMF na shekarar bana. Rahoton da ya nazarin shekaru guda 3 na gwamnatin Bola Tinubu dai ya ce da akwai tukka da walwala cikin batu na ci gaban tattalin arzikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuɗin shiga cikin ƙasar sun ƙaru, haka kuma lalar ajiya ta ƙasashe na waje. To sai dai kuma hukumar ta lamunin dai ta ce fataracin ƙasar ta yi sama. IMF ɗin dai ta ce zuwa yanzu abinci na na mai gagar 'yan ƙasar miliyan 27. A yan kuma da talauci ya shafi kusan kaso 63 cikin 100. Sabon rahoton da ke zuwa a lokacin da gwamnatin ƙasar ke fafutukar gwada tasirin tattalin arzikin tsakanin al'umma da na ƙara fitowa fili da irin bambancin da ke tsakanin 'yan mulki na ƙasar da ke faɗin sun nasara da kuma talakawan da ke kiran ba hujja. Ibrahim Shehu dai na zama sakatare na ƙungiyar inganta tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya.
Shi tattalin arziki yana zagaya ne, za a ɗauki kafinta aiki, za a ɗauki burkila aiki, za a sai katako a yadda ya kamata a siya, za a sai siminti, za a sai dutse, za a sai yashi. To duk wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin, kaga ai za a biya su, za ka biya su kuma za su je su yi buƙata. To haka kuɗi yake zagayawa. To amma ba a yin ayyuka irin wa'annan wanda za su taimaka al'umma, sai ayyuka wanda za a gan su kaga an gina wata gada sama, ko kaji an ce za a gina airport. Duk wayannan ayyuka ne wanda mutane wanda suke cikin wani al'umma ba su amfana da shi ba.
Tasiri na arziki tsakanin talakawa ko kuma arziki ga masu mulki na ƙasa. Kama daga tarayyar Najeriya zuwa su kansu jihohi dai, kuɗin shigar ya ninka kusan gida uku. To sai dai kuma rikicin ma yana shirin ninkawa ɓangare na Abuja. A tunanin Abdullahi Tanko da ke bai shugaba Bola Tinubu shawara a harkar al'umma, da kuma ce ana buƙatar kama kama kan hanyar fidda a'in alama.
Yadda jihohi suke samun kuɗin shiga ninkin ba ninkin, ƙananan hukumomi suke samun kuɗin shiga ninkin ba ninkin, ya kamata a yi tunanin me za a yi a taimaka talaka. Shugaban ƙasa ba shi da hurumin da zai daƙile kuɗi ya ce to ya ɗauki kuɗin jihohi ko na ƙananan hukumomi ya je ya saka a makarantu ko ya saka a koya mutane sana'a. Dole kundin tsarin mulki ya faɗi yadda za a kasafta kuɗin nan. So sai an taru ga baki ɗaya a ga yadda za a shawo kan lamarin.
Tara-tara a tattali na arziki ko kuma wasu su dukiyar al'umma a cikin tsakiyar rigimun tattalin arzikin tarayyar Najeriya da yi na zaman cin hanci da kila halin bera a matakai daban-daban na mulki na ƙasar. Mafi yawa na kuɗaɗen walau cikin tarayya ko a jihohi dai. A tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre a tattalin arzikin na karewa a cikin wanda ta kalila a maimakon biyan buƙata ta ƙasa.
Yau in ka ɗauki alƙalumma na sayan motoci a duniya, Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda suka fi sayan motoci masu tsada a duniya. Tana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi rayuwa ta tunƙaho da kashe kuɗi da facaka. Ina laifin duk girman mutum a ce motarsa, in ma'aikacin gwamnati ne, motarsa guda biyu, guda uku iyaka? A ƙasashen nan da muke ganin su masu arziki, mutum ya tara motoci da yawa, haraji ma ake mishi. In yi gida da ta wuce kima, haraji ake wa gidan. In ya sai jirgi na ruwa mai na tunƙaho, sai a yi haraji.
Masu mulkin a cikin tarayyar Najeriya dai na tsakanin biyan buƙatar talakawa cikin burin mulki ko kuma fuskantar turjiya ƙoƙarin lallashin gobe na shirin ɗalma bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To shin ko menene dalilin da yasa ake fuskantar tsarin nan na namaya da hurumo ɗanye a Najeriya ta yadda kullum ƙangin talauci ke ƙara katutu a tsakanin al'umma? Kuma ina gizo ke sakar? Ga amsar daga bakin masanin tattalin arziki Dr. Yushau Aliyu.
Dole ne a ƙirƙiro hanyoyin sauƙa ma al'umma, musamman abin da ya shafi abinci. Kuma duk sanda kayan da ake harhaɗawa ya abinci farashin shi ya zama yana da tsada, zai haifar da wata tsadan ne. To ita kuma wannan tsadan ita ne al'umma take wahala a kanta, saboda kuɗaɗen shigan mutane ba karuwa yake yi ba, saboda wannan tsadan yana cinye kuɗaɗen da ke hannun mutane. To wannan cinyewan shi ke daɗa bayyana da talaucin. Wanda ke iya riƙe kansa da mutum uku sai kowa bai iya riƙe kansa shi shi kaɗai. To kaga talaucin ta yaɗu. To kuma duk a ƙasar abin da ya koma ake faruwa kenan.
Akwai manufofi na gwamnati da ake kokawa da su, musamman al'amuran da suka shafi ƙarin haraji akan kayayyaki, ga kuma yanzu hauhawar farashin abubuwan hawa, ma'ana sufuri da sauran kayan abinci da kai magana cewa akwai buƙatar gwamnati ta shigo. Ta yaya su kuma al'umma za su iya kula da rayuwarsu don ganin komai ya tafi sesa-sesa?
Dole ne Tsarin demokradiyya, ka zaɓi shugabannin da suka fahimci rayuwanka, waɗanda kuma za su iya taimaka ma rayuwanka, ba shugabannin da kai kake so ba, ko kuma shugabannin da wasu suka zo suka ƙaƙaba maka cewa zaɓen su addini ne. Duka waɗannan abubuwan su ne suka taru suka fashe, shi sa kowa ke wahala. Saboda ita demokradiyya an yi ta ne domin ka gane cewa wanda ka zaɓa sun maka abin da kake so, in ba su yi maka ba ka canza su.
Dakta, baka ganin kamar akwai tufka da warwara ta fuska wannan rahoto da IMF ke fitarwa, wanda a wani lokacin sai ka ga an ce ƙasa ta samu kuɗaɗe kaza amma al'umma ba su gani ba su a jikinsu, haka zalika ita gwamnatin ma ka iya cewa an samu bunƙasa ta fanni kaza amma kuma al'umma suna ji a jikinsu?
Babu wani tufka da warwara a jikinsa. Wannan rahoto ya nuna ƙasar ta samu karuwa. Ba ƙarya ba ne ƙasar ta samu daidaito akan abubuwan da yake nuna ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Wani banki a ƙasar kaji yana rawa? Wasu manufofi ne na haraji kaji ba a tara kuɗi da su? Wannan ba abin da abin ya faɗa kenan. Amma akwai abin da ake ce mishi a tattalin arziki, wato collective prosperity, wato a samu ci gaba na bai ɗaya. Shine ita gwamnati a ɓangaren ta ya zama cewa ta samu bunƙasan kuɗaɗen shiga, ta kuma samu ci gaba na ɓangarorin harajinta da kuma ayyuka. Ɓangaren kamfanoni su kuma su samu riba a cikin kasuwancinsu. Mutanen ƙasa su kuma su samu ci gaba wajen biyan bukatunsu na rayuwa, abin da ya shafi abubuwa ginshiƙai guda huɗu tsakanin abincinsu da gidajensu da iliminsu da lafiyarsu. To abin tausayi shi ne rahoton ya fitar da kashi 65 cikin 100 na mutanen Najeriya suna fuskantar talauci matsananci. Yana bayani ne a ƙasar ta samu kuɗi, kuma ya za a yi ƙasa ta samu kuɗi ko mutanen ƙasar a ce su kuma suna cikin talauci saboda wasu dalilai? To amma akwai abubuwan da al'umma ke ta jama kanta. Ta ina ne al'umma za ta ɗauki bindiga ta rinka kashe junanta, tana mai da mutane matsiyata? Ita kuma gwamnati alƙaluman kuɗaɗen da za ta juya wajen ba da ilimi da lafiya za a juya shi wajen siyan kayan faɗa ne. To kaga ashe irin waɗannan abubuwa su ne suke karo da juna, saboda in ka rusa tattalin arzikin maƙocinka, naka ka rusa.
Kwararre a sha'anin tattalin arziki kenan a Najeriya, Dr. Yushau Aliyu, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. Najeriya ta kama hanyar samar da kariya ga masu hadadar kuɗaɗen intanet wato crypto bayan da Majalisar Dattijan ƙasar ta amince da wata doka wadda za ta sa ido kan ma'amalar kuɗaɗen na crypto domin samar da kariya ga makudan kuɗaɗen da 'yan ƙasar ke narkawa a cikin wannan harka. Shin ko wani tasiri hakan ka iya yi ga sha'anin cinikayya da kasuwanci, la'akari da wanzuwar maha'inta da ke zambatar jama'a a wannan fanni? Ga wakilinmu na Abuja da ƙarin bayani, Uwais Abubakar Idris.
Wannan mataki da majalisar ta ɗauka ya nuna farkawa daga daɗewar da mahukuntan Najeriya suka ɗauka suna jan kafa akan hada-hadar kuɗaɗen kirifto ɗin, duk da karɓuwar da ya samu da gudunmuwar da ake ganin yana bayarwa ga tattalin arzikin ƙasar. Domin bayanai daga kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya sun nuna cewa cinikayya ta kuɗaɗen yanar gizon wato crypto ya zarta dala biliyan 96 a shekara ta 2025. A baya dai mahukuntan Najeriya sun kai ga haramta wannan hada-hada, tare ma da sanyawa bankunan ƙasar tsauraran ƙa'idoji har da hukunci akan karɓa da ma bari a yi hada-hadar kuɗaɗen na crypto. Amincewa da ƙudurin dokan da ke jiran sauraron jin ra'ayin jama'a muhimmin mataki ne ga Najeriya da ta tana asarar kuɗaɗen haraji da ya kamata a ce ta samu a wannan fanni. Sanata Osita Izunaso ɗan majalisar dattawan Najeriya ne.
The cryptocurrency.
Ya ce a yanzu wannan ƙudurin doka ya nuna hada-hadar kuɗaɗen crypto za su samu kulawa bisa doka a kasuwar hada-hadar hannayen jari, domin ita ce za ta sa ido domin aiwatar da abubuwan da za su faru. Abinda wannan ke nufi shine za a sa ido domin kuɗaɗe da yawa ne suke bi ta wannan hada-hadar ba tare da dokar da ke sa ido a kansu ba.
Without it being regulated.
'Yan Najeriya dai sun daɗe suna tafka hasara a fannin hada-hadar kuɗaɗen na kiripto a ƙasar saboda rashin tsari da dokar da za ta kare su.
Domin 'yan damfara da zamba cikin aminci suna cikin waɗanda ke wannan harka. Bayanai sun tabbatar da cewa kashi 60 cikin 100 na masu hada-hadar kuɗin kiripto suna amfani da shi ne don adana dukiyarsu da kuma masu kasuwanci don samun riba, domin tamkar wani zaɓi ne ga masu neman takardar kuɗi ta dala. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya, ya bayyana tasirin samun wannan doka, musamman ma dai ga aiwatar da wannan kasuwanci da kuma samar da ayyukan yi da kuɗaɗen shiga.
Dokokin nan suna da alfanu a kare haƙƙoƙin talakawa, a kare dukiyar mutanen ƙasa, kuma gwamnatin ta samu haraji da kuɗaɗen shiga a wannan wajen. Kuma idan aka kafa cibiyoyi na gaske wanda ga ofisoshinsu ga mazaunansu da aka sani, to lallai zai iya ba da ayyuka sosai da kuma hanyoyin ci gaba wa mutanen ƙasa.
Malam Usman Bafayo matashi ne da ke hada-hadar kuɗin crypto a Abuja, ya shaida man wahalhalun da suka fuskanta da fata da suka hango na samun wannan doka.
Akwai wasu miyagu daga ciki waɗanda suna zamba cikin aminci. Wannan doka da Najeriya ta kawo gaskiya yana da kyau sosai, wanda da tun farko a ce an yi hakan da ma zai zama wata hanya ne da ƙasa take samun haraji ta wannan harka na crypto ɗin.
Sannu a hankali ƙasashen duniya na bullo da dokokin kula da kasuwancin kuɗin yanar gizo na crypto sau da bunƙasar da yake yi. Ana ma hasashen nan da shekaru 10 zai wuce hanyoyin kasuwanci da aka saba da suna al'ada, inda kasuwancin zai koma ana yin sa ta amfani da kuɗaɗen kiripto. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda yayin da damuna ta fara kankama a wasu yankunan ƙasar, gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta amsa kiran manoma wajen shigar da wadataccen takin zamani tare da sayar da shi a farashi mai rahusa. Matakin da ake ganin ka iya taimakawa sosai wajen samar da wadataccen abinci a ƙasar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton da wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana.
Tun a gabanin daminar ne manoma suka ɗaga murya ga gwamnatin domin ta kintsa ta kuma samar da ingantaccen iri da takin zamani har ma da maganin kwari. La'akari da barnar da aka samu a shekarar bara, a cewar Malam Alin Dan Malam na ƙungiyar manoma ta Gaba Dai Gaba Dai.
Abin da shi duka manomi shike jira ɓangaren gwamnati shine kamar inda hali suna buƙatar iri. Eh, tashin farkon ga, saboda shi iri shine ake shibkawa tun tashin farko. Sannan idan an lasa an samu iri can kuma zuwa gaba an kai kwana 2, muna buƙatar takin zamani. Sannan kuma bayani na uku, abin da muke fata da gwamnati, idan Allah subhanahu wataala sa an shibka, to ta shiga tsakanin mu da makiyaya, saboda da mu dai da makiyaya duka uwa ɗaya uba ɗaya na. Amma da zara an shibka, to abin da manomi shike so dukiya ta hitar cikin gonaki.
Tuni kuma gwamnatin ta hanyar ma'aikatar nan da ke kula da sashen noma ta Kaima ta shigo da wadataccen takin zamani wanda sanin kowa ne ke wahalar samu tun bayan barkewar yaƙin Ukraine a shekara ta 2022. Abbas Ibrahim shine ke zaman babban daraktan ma'aikatar ta jiha na cewa.
Takin zamani, masha Allah, muna da shi isasshe, kuma insha Allah manoma za mu biya buƙatar su. Mun buɗe wurare mun kai taki inda ake saida, kuma farashi guda ne. Ire muna sai da ire jika 16 da dala 100. NPK muna saidawa jika 16.
To ya za a iya kwatanta farashinsa da kuma ingancinsa da irin wancan na kasuwa?
Gaskiya, zancen gaskiya, akwai sauƙi ƙwarai. Tunda zaka ga misali NPK kasuwa manoma za su sayan shi jika 24 har zuwa 25. Kenan kaga dai kai ma za su samu sauƙi, kuma za su same shi mai inganci ne, ba ɗaya ba ne da na tunda mu mun kayo oda taki sai an ɗibe shi kaɗan a sa cikin na'ura analysis kenan. In sun ce wannan mai kyau ne sannan muke ba da saidawa, in sun ce bai da kyau kuma kun ba a saidawa.
Ƙungiyoyin manoman dai sun nuna gamsuwarsu da yadda gwamnatin ta gaggauta shaye musu hawaye a wannan fannin, kamar yadda Jafar Audu, jagoran wata ƙungiyar noma da kiwo, ke cewa.
Wallahi in dai za a yi adalci to komai ya yi daidai. Tunda abin da ake sayarwa wajen jika 20 da wani abu ya dawo an ka rage mai kuɗi, gaskiya sun kyauta. To aka yi adalci 'yan ƙasa gaba ɗaya za su amfana.
Ko shakka babu wannan matakin zai matuƙar tasiri ga samar da wadataccen abinci a ƙasar, in ji Muhammadu Dan Tawaye, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoma na jihar Tawa.
Kusan ƙasar gata mu ta wannan wajen ga ƙasashe sun yi rauni sun mutu. Ko da suke manoma mahi yawa suna ta ƙoƙari suna kan taki irin na bisa gonaki. To amma wanga aiki da gwamnati sun kai.
Kuma suna sai su a cikin rahusa. In Allah ya karuwa ga taki wangana zamani an ka zuba, sai in ce maka za mu samu isasshen abinci wanda za mu ci mu kan manoma har ƙasa ta yi amfani da mu.
A duk shekara dai ana samun ƙungiyoyin manoman da ke samarwa manoma iri da suka yi tanadi a gabanin tallafin da ke hutawa daga ɓangaren gwamnatin. To kuma bana ma sun yi hakan, Malam Ali Dan Malam na cewa.
Saboda mun sami ibtila'i na hwara, shi yasa gaskiya bana ga mu dai ƙungiyar mu ta gaba dai gaba dai noma da kiwo, irin da mun ka saba samuwa da manoma, bana gaba mu same shi ba gaskiya. A hali yanzu dai rumbun cimin mu na aje iri ba mu da komai ciki.
To ganin yadda shekarar da ta shuɗe.